والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da sake saduwa a yammacin wannan wuni mai tarin albarka na Asabar, daren Lahadi, 13 da watan Rajab, hijirar shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1400 da shekara 44, wanda ya dace da 4 da wata na biyu watan Fabrairu miladiya 2023 idan tarihi ya inganta. Ci gaba da karatun hadisi da muke gabatarwa a kowane mako a wannan masallacin mai tarin albarka na An-Nur, a cikin littafin na Al-Arba'un An-Nawawi na Abu Zakariya An-Nawawi Shafi'i alaihi rahmatullahi ta'ala, wanda yau za mu tashi darasi na 25 cikin jerin darasin da muke gabatarwa a wannan majalisin mai tarin albarka. Kuma za mu tashi ne akan hadisi na 29, hadisin Mu'az dan Jabal, Allah subhanahu wataala ya kara masa yarda. Mali ya ce an Mu'az bin Jabal radiyallahu anhu qala qultu ya Rasulullah akhbirni bi'amali yudkhilni aljanna wa yuba'idni minan nar. Qala laqad sa'alta ana 'azim wa innahu layasirun 'ala man yassarahu Allah ta'ala 'alayhi. تعبد الله ولا تشرك به شيئا وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصوم رمضان وتحج البيت. ثم قال ألا أدلك على أبواب الخير؟ الصوم جنة والصدقة تطفئ الخطيئة كما يطفئ الماء النار، وصلاة الرجل في جوف الليل. ثم تله تتجافى جنوبهم عن المداجع حتى بلغ يعلمون. ثم قال ألا أخبرك برأس الأمر وعموده وذروة سنامه؟ قلت بلى يا رسول الله. قال رأس الأمر الإسلام، وعموده الصلاة، وذروة سنامه الجهاد في الجهاد. ثم قال ألا أخبرك بملاك ذلك كله؟ قلت بلى. قال بلى يا رسول الله. فأخذ بلسانه وقال كف عليك هذا. قلت يا نبي الله وإنا لمؤاخذون بما نتكلم به. فقال ثقلتك أمك يا معاذ، وهل يكب الناس في النار على وجوههم أو قال على مناخرهم إلا حصائد ألسنتهم. رواه الترمذي وقال حديث حسن صحيح. Wannan hadisin al-Imam at-Tirmidhi ya fitar da shi hadisi mai lamba ta 2200 616 a cikin littafin sa Sahih at-Tirmidhi. Sannan kuma al-Imam Ibn Majah ya fitar da shi cikin Sunan at-Tirmidhi hadisi na 2973. Al-Imam al-Albani ya ingantar da hadisin a cikin Sahihul Jami' hadisi na 5136, hadisin Mu'az dan Jabal. Mun riga mun san waye Mu'az, da ka ba buƙatar mu dawo mu maimaita karatun da muka yi akan Mu'az dan Jabal. Allah subhanahu wataala ya kara masa yarda. Qala Mu'az dan Jabal ya ce qultu ya Rasulullah, nace ya annabin Allah, akhbirni bi'amalin, ya annabin Allah a bani labari, ka bani labari bi'amalin da wani aiki, yudkhilni aljanna, da wannan aikin zai sanadiyar shiga ta aljanna, wa yubaidni minan nar, sannan kuma ya nisantar da ni daga huta. Malamai suka ce wannan yana karantar da mu himmar sahabbai game da sha'ani na addini da kuma lahira ce gaba gare su ba duniya ba. Domin ba su bai tambaye manzon Allah ka gaya min hanyar da zani ko aikin da zani na tara abu kaza na dukiya da abu kaza ba.
Abin da yake nema gun annabi shine annabin Allah ya ba sa labari ta hanyar karantar da shi abin da zai sanya shine silar shigar shi aljanna, kuma ya kasance sanadiyar nisanta sa daga wuta. Domin ba wani aiki mafi girma a rayuwa da mutum zai yi nasara a kansa kamar a ce ka je alkiyama Allah ya sanya ka aljanna. Shi yasa Allah subhanahu wataala da kansa ke cewa faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljannata faqad faz. Duk wanda aka nisantar, aka tsare, aka kare shi daga shiga huta kuma aka shigar da shi aljanna, to Allah ya ce wannan kan yayi dace, ya samu dacewa a wannan rayuwa ta duniya kuma da gobe alkiyama. Ya Allah ka sanya aljanna ce makomar mu. Yake cewa annabin Allah a bani labarin abin da zai kai ni aljanna da kuma abin da ni zai nisanta da ni da huta, ma'ana in na yi wannan aikin ba ni ba shiga huta har abada da ikon Allah. Qala, sai manzon Allah ya ce da Mu'az, laqad, maluman balaga suka ce wannan taukidi ne ta hanya guda biyu, ya kawo lamun kuma ya kawo qad. Laqad sa'alta ana azimin, annabin Allah ya ce masa wallahi ka tambaye abu mai girma, tabbas Mu'azu ka tambaye abu mai girma, domin wannan ita ce rayuwa gaba ɗaya, ita ce rayuwar ƙarshen al'amarin madogaran mutum a gobe alkiyama. Shine abin da ya kamata kowannen mu ya dinga tunani, ina ne makomarsa gobe alkiyama. To wannan ita ce rayuwa, rayuwa kenan, ka samu dacewa da gidana na aljanna. Allah ka taimake mu da samu aljannan nan. Annabin Allah yake ce masa kai tambaya akan abu mai girma, abu mai girma, tunda ana bayanin aljanna ce, to ka san ko aljanna tana da girma ga sai ko yasa Allah yake annabi ke cewa inna sil'atallahi ghaliya, inna sil'atallahi ghaliya, inna sil'atallahi aljanna. Hajar Allah abace mai girma mai tsada, sannan kuma hajar Allah tace aljanna. Ai hajar Allah da Allah yake tallatarwa tace aljanna. Kadibi irin yadda Allah subhanahu wataala ya kera wannan aljannar, irin abin da Allah ya zuba na ni'imomi na jin daɗi na rayuwa. Duk wani abu da ka sani na wahala a duniya, wallahi in ka shiga aljanna ka rabu da shi. Duk abin da kake fama da shi a duniya, da ka je aljanna to an kare wannan abun. Sai annabi ke cewa amma wa innahu la yasiru ala man yassarahu Allah ta'ala. Sai dai wannan abun da ka tambaya, aikin da zai sanya mutum aljanna ya kuma kare mutum daga shiga huta, abane mai sauƙi da wanda Allah ya sauke ma, abane wanda yana da sauƙi, amma fa ba gama gari ba al'umma. Akwai tsirarun al'umma da Allah ya taimaka da irin wa'annan ayyukan. In Allah ya sauke maka al'amari a rayuwa, sai ka kuma kana ta tafiya ka rasa yani aka yi cikin abubuwa. Shi taysirun Ubangiji, sauke wa al'amarin Allah cikin komai ana buƙatar sa, kuma ka dinga roƙon Allah ya dinga sauke maka al'amurra na rayuwa baki ɗaya. Shi yasa daga cikin abubuwan da Annabi ya karantar da mu na addu'a, Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahlan wa anta taj'alul hazna idha shi'ta sahla. Wannan addu'a tana da muhimmanci ƙwarai da gaske da musulmi ya kiyaye, musamman cikin lokacin da ka shiga cikin wani matsanancin hali na rayuwa, a halin jarabawa, aboko, halin kasuwanci, hali duk wani hali da ka shiga na rayuwa, indai zaka dinga karanta wannan addu'a zaka samu cin nasara a rayuwa. To al'amarin Allah ya sauwake maka, in Allah ya sauwake maka al'amari na rayuwa, sai dai a dinga ganin ka kana ta yi sama a rasa yani aka shi, kuma Allah ya shiga cikin al'amarinka. Daga lokacin da Ubangiji yake ka maka agaji a rayuwa, to wallahi ba wanda ya sai baya gare ka a rayuwa, babu shi. Daga lokacin da aka ce Allah na tare da kai a cikin al'amuranka, yana sauwake maka al'amura, wallahi lazim ba wanda zai ga baya gare ka. Kullun sai da mutane suna mamaki, ya akai wani yin kaza, shi kuma alhali al'amari ne na Allah subhanahu wataala. Idza kana Allahu ma'aka faman alayka. Na sha maimaita wannan abu, in Allah yana tare da kai, a tare da taimakonsa, to duk duniya kowa ya juya maka baya, baka da matsala a rayuwa. Allah subhanahu wataala ya datar da mu, kuma muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sauwake mana wa'annan ayyuka na shiga na aljanna. Sannan kuma annabi yayi gaskiya, wannan addini gaba ɗaya Allah ya shimfida shi ne akan sauƙi. Addinin musulunci mabaniyun alal yusr, an gina musulunci akan sauƙi. Babu a musulunci ba wani abu mai tsanani a rayuwa, kamar da Allah ya ce yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Ubangiji subhanahu wataala yana so muku ne sauƙi a rayuwa. Allah baya son ya tsananta muku, Allah baya nufin ya tsananta mu dan annabi Adam.
A sha'ani na rayuwar addini, idan kaga mutun na wahala, to shine yasu. Gaba dai addini babu wahala. Inna hadha ad-din yusr, haka manzo Allah ya ce tabbas wannan addini akwai sauƙi gare sa. Walan yushaddu ahadun, ba wanda zai tsananta ma kansa a cikin wannan addini face addini ya galaba a kansa. Haka addinin nan sauƙi gare sa. Kuma annabi yake cewa yassiru wala tu'assiru, ku sawwaka ku tsananta. Ana son sauƙi cikin komai na rayuwa, ba buƙatar tsanantawa. Wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj, Allah bai sanya kunci ba yau ne akan a cikin al'amari. Inna ma'al usri yusra, duk abun da ya tsanani tare da shi akwai sauƙi a rayuwa. Sannan kuma manzon Allah yake cewa yassiru wala tu'assiru, ku sawwaka ku tsananta wa rayukanku, wa bashiru wala tunfiru, ku dinga mutane albishiri, ku dinga kowar mutane. Ka zamanto mai bushara wa mutane, mai saukin al'amari cikin komi, ba sai addini fa, hatta a kasuwanci. Kaka zamanto irin sakarkarin ƴan kasuwan da ba su iya kasuwanci ba, da mutun zai zo sayan abu gunsa, kaje mutun ya ce in kana saye ka sai, in baka sai ka tafiyar ka. Wannan ba a wannan sakarci ne. Annabi ya ce bashiru wala tunfiru, cikin komi ba a saka kore mutane. A harkar addini kaka kore dan siyasa ya iya jin mutane dan a ja musu ƙuri'a, balantana kai malamin addini. Ashe min babi aula mai karantar da addini yafi kowa fasaha da zalaka wajen jayo hankalin mutane, ba wajen kore mutane ba a cikin tafiyar sunna. So ake ka dinga jayo mutane ba su fahimci da'awarka ba, kai ƙoƙarin tasiyar hanyoyin da zaka bi ka karantar da su, ba ka korar da su ba. Wannan shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tayi a rayuwa. Annabin Allah ya bi hanyoyi da dama ta jayo mutane, wasu ta hanyar kyautata musu mu'amala. Akwai wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da umarnin duk wanda ya gansa, duk wanda ya gansa, annabin Allah ya ce ya sare masa kai. Umarni ne, duk wanda ya gansa manzon Allah ya ce ya sare masa kai. Sai gashi a hannun sabo ba san ko shi waye ba, aka kawo masa, aka kashi a masallacin Annabi. Annabi ya ga shi ne, kuma annabi ya ba da umarni. Yanzu kan ya shigo gidan manzon Allah, yana ƙarƙashin jagorancin annabi, sai annabi ya ce a kalisa. Kadibir rahama ta manzon Allah, sai annabi ya ce a dinga kawo masa abinci daga gidansa. Daga gidan manzon Allah yake kawo masa abinci, ya ci abinci, ya sha madono, sannan kuma ya kwanta nan yake a masallacin manzon Allah. Sai daga tsawon kwana uku yana daure. A ƙarshen manzon Allah ce atliqu sarahatu, ku sake sa. Aka sake sa, ya tafi ya dawo. Da ya dawo sai yake cewa ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu annaka rasulullah. Ina shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah, kai kuma annabin Allah ne. Aka tambaye shi, ya kai kwanaki a gidan manzo Allah baka musulunta ba, yanzu meye dalilin kana musulunta? Yace idan na musulunta a farko za a ce wahala ce na sha a hannunsa, shi yasa na musulunta. Amma abin da ya jani da musulunci da kyakkyawan ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, irin yadda manzon Allah yake saka min fuska duk da ina cikin masu nuna adawa da kiyayya ga manzon Allah, wannan bai sanya annabi ya riƙe da dabi ba. A gidansa ake kamin abinci, kuma ya sanya masu kula a kaina, kuma cika da wanda cutar da ni. Kaga manzon Allah rahama ce, kullum annabi jayo mutane yake yi, yana jayo mutane zuwa ga mi, zuwa ga wannan addini. Da haka mu ma a matsayin mu na masu koyi da bin sunnan annabi, wajibi ne akan mu tafakin da'awa mu dinga jayo mutane, kada mu kora mutane. Ka dinga nuna mutane abin da yake mai kyau da abin da bai da kyau, kuma ka mu'amalace su. Haka manzo Allah ya ce, manzo Allah walau kunta faddan ghalidhal qalbi law faddu min hawlik. Da ka zamanto mai kausasawa, mai tsanantawa, mai zagin su, to da sun watse daga kewayenka. Fa bima rahmatin min Allah linta lahum, inja Allah ko dalilin rahamar Ubangiji da Allah ya taimake ka da dabi'u masu kyawu ka samu kansu. Kadibire da manzon Allah ya iske kabilu guda biyu ba sa shituwa a garin Madina, kabilar Aus da Khazraj. Annabi ya tabda su suna rikici, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hada kawunan su. Kadibi Banu Quraiza, qabil Banu Qainuqa, Banu Quraiza da Banu Nadir, dukkan su da samu musulmi. Yahudawa ne, amma saboda mu'amala da manzon Allah yake da su sallallahu alaihi wasallam, sai zamanto suna shawar addini na wannan musulunci. Da haka wannan addini mai sauƙi ne, la yushadda dina ahadun illa ghalabahu, ba wanda zai tsanantawa akan addini face sai wannan musulunci ya rinjaye sa. Kada ka zamanto mai tsanani, ka zamanto tsaka tsakiya. Wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata, ka zamanto mai saukin al'amari, musamman ma a da'i ana son ya zamanto mutum wanda yake da saukin al'amari. Allah subhanahu wataala ya taimake mu. To sai manzo Allah ce masa abin da zai kai ka aljanna, ta'budullaha wala tushrik bihi shay'a. Ta'budullaha, ka bauta wa Allah, ana ka kaskantar da kanka ta hanyar bauta wa Allah subhanahu wataala, kana mai ƙaunar shi ubangijin kuma kana mai girmama sa. Shine ma'ana ta'budullah, ka bauta wa Allah Ta hanyar kaskantar da kai da kanka wajen yi wa Allah bauta da kuma mi son Allah subhanahu wataala da kuma girmama Allah subhanahu wataala. Dolenka ka zamanto ka kaskantar da kai wa Allah subhanahu wataala, ka biki kanka kai ba kowa ba ne gaban Allah subhanahu wataala. Manzo Allah bai taba nuna kansa wani abu ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai da takabburi, bai da girman kai. Kuma ka zamanto mutum mai takabbur a wajen bauta. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya shar'anta mana wasu ibadu wanda cikin su ka so ko baka so sai ka girma Allah a ciki. Daga ciki akwai sallah. Daga cikin ibadu akwai sallah. Ba wanda zai sallah bai ruku'i ba. Wa ake ma ruku'i? Duk duniya wa ake wa ruku'i banda Allah? Babu. Duk duniya wa ake wa sujuda banda Allah? Babu shi. Ko duk duniya akwai gwamnatin ta sa mutane azumi kwana 30? Sai babu ta, wallahi. Wallahi babu ta, kuma ba za a taba yin ta ba. Ba za a taba yin gwamnatin da za ta iya sai mutane ba to abinci ta hana, babu shi, ba za ta iya ba. Amma ka dibi saboda jin tsoron Allah, saboda ana mun kaskantar da kanmu Allah subhanahu wataala ila tilas. Dole mutun da muka ce za mu yi musulunci, ana cewa Ramadan ya kama har daɗi muke ji. Wahala zaka yi ba, amma kana jin daɗi. Zaka bauta wa Allah kuma ga kaya ga komai cikin frigo cike, kuma kana azumi baka damu da shi ba, saboda mai azumi kake bauta kake wa Allah subhanahu wataala. Wannan shine kaskantar da kai, kuma kana son wannan ibadar a zuciyarka, kana ƙaunar wannan ibadar. Kakkai ibada baka so ta, ka dinga yi kana ƙauna, tana birge ka. Yanzu misalin kamar duk wanda zai je aikin haji, in mutum ya ikhlas zaka yana aikin yana jin daɗi, kan abin yana kaunatar da shi. Kamar musulmin kirki in ya taso sallah yana jin daɗin gashi yana bautawa Allah subhanahu wataala. Haka ake da bukatan ka bautawa Allah. Zaka kuma kada ka hada Allah da wani a wajen bauta. Ba a yarda ka hada Allah da komi ba, komi matsayin mutanen ba a yarda ba ka hada shi da wajen da Allah a cikin abun bauta ba. Wannan mutum ya kasance annabi ne ba a yarda ba, ya kasance watan mala'ika ne ba a yarda ba. Allah baya buƙatar ka hada shi da wani abu a wajen bauta. Shi abin da Allah yake da buƙatar ka bauta masa shi shi kadai. Wama umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu-ddin. Dole ka zamanto duk abin da zaka yi dan Allah zaka yi. In kana buƙatar aikinka Allah ya karɓa, duk abin da zani na alkhairi, duk abin da zaku yi na alkhairi, wallahi tallahi idan bai hada sharadi guda biyu ba Allah bai buƙata. Dole na farko sai kai dan Allah. In zaka yi sallah kai dan neman yardan Allah, dan Allah ya baka lada. Zaka yi azumi barka ce to dan kar bari mu yi dai kada a ce ba mu yi. Daga nan baka da niyyar kware, baka da lada akan abin da zaka wani da yuwa dai baka da lada. Zaka je aikin haji kai je dan ka bauta wa Allah kai ibada, ba dan ka dawo a dinga kiranka Alhaji ba. Ko mun fahimta? To ana buƙatar ya zamanto kai dan Allah, sannan kuma kai bi sunnar annabi a cikin wannan al'amarin da zaka gabatar a rayuwarka. Da haka wala tushrik bihi shay'a, kada ka hada Allah subhanahu wataala da wani abin bauta. Allah bai yarda ba hada shi da kowa. Hada Allah da wani a wajen bauta shirka ne, kuma shirka hanya ce da take kai mutum zuwa ga wuta. Duk wanda ya zamanto mushriki, wallahi ba yadda za a yi tsira a gaban Allah subhanahu wataala. Matukar mutum shirka yake yi, to ba zai tsira ba gaban Allah subhanahu wataala. Shirkan nan kuma tana da faɗi, mai karatu ce mai girman gaske. Shi yasa abu na farin da aka fara karantar da al'ummar manzon Allah shine tauhidi. Shekara 10 manzon Allah yana karantar da mutane tauhidi, aqida, a san Allah subhanahu wataala, ya za a san waye. Saboda in baka san wanda kake bauta ba, san girman sa ba, za ka iya halartar da shi ba a wajen bautar. Dole sai ka san waye, ka san girman sa, sannan zaka ji daɗin bauta masa. Ina fatan mun fahimta. Yanzu da misali, ƙaramin misali, bil isharata alladhi bi yafhamu, mutun ne ya ɗauke ka aiki, baka san ko waye ba, baka san ko waye ba. Wannan aiki yana da wuya a ce zaka ka masa kima bisa da misalin a ce ai ka san Alhaji wane ne, kuma ka san yana biyan ƙwarai. Ko kun fahimta? A ce Alhaji wane ne sananne ne cikin kowa ya sassa, sannan kuma wannan alhajin baya wasa wajen biyan ma'aikata in ya ɗauke su aiki, sannan kuma ma'aikatansa suna morewa, suna jin daɗi. Dan Allah ya kake tsammanin idan aka ce ya ɗauke ka aiki, sai ka je ka alaizu ko lafiya lau. To ai walillahi almathlul a'la. Kadibi Ubangiji da ya halicci sama da ƙasa, yayi wannan alhajin baki ɗaya, sai ce zo ka bota min kuma ga abin da zan baka. Ko mun fahimta? To Allah subhanahu wataala ya samu dace. Sai manzo Allah ce wa tuqimus salata, kuma ka tsayar da sallah, ka tsayar ta da rukunnanta da shuruɗanta, duk abin da ake cikawa wajibat. Na farko akwai sharuɗan sallah, akwai wajibatus sala, sannan kuma akwai mustahabbat. Duka wa'annan abubuwan da arkani ka san su kuma ka cika su, ka cika wa'annan ababen sallah. Abata shi ita ce mai muhimmanci kware da gaske a rayuwa. Shi yasa bayan tauhidi sai mi?
Sai sallah. Sai ce kuma wato utiyaz zakka, kuma ka bayar da zakka ta dukiyarka in Allah ya baka. Sallan nan kuma nafila ko farilla, haka ita ma zakkan nafila ko farilla, domin akwai zakka ta nafila, akwai ta farilla. Wace ce zakka ta nafila? Sadaka. Yawaita sadaka. Kuma kaka dibi ƙarancin al'amarin. A'a, in dala ɗaya zaka iya bayarwa ka taimaka ma wani, to wallahi taimaka. In dala ɗaya zaka iya taimaka ma wani, taimaka da ita. A wajen Allah in ka san, in kaga irin wannan abun, ladar da Allah zai tanada maka. Ku dibi kissar sahabin da Annabi sai ya ce a kawo taimako, malam ya rasa shi duk abun da a duniya bai da komi sai da bino, kuma da bino guda uku. Haka ya zo ya zanka shi gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko manzon Allah ya ji daɗi masa addu'a. Abun ikhlasi ake so ga shi yasa duk abun da zaka yi na ciyarwa, duk abun da zaka yi a yanzu a rayuwa, wallahi alazim ba za mu kai sahabbai ba. Manzala cewa yayi fa saboda girman sahabban da mutun zai ɗauki dutsen Uhud, dutsen Uhud ya kai kilo 12 tsawon sa. Da zaka ɗauki dutsen Uhud zinariya mallakinka a ce ka ba da shi fi sabilillah, ba za ka kai ba kilo 1 da sahabin Annabi da ya bayar, ba za ka kai ladarsa ba, ladarka ba za ta kai tasa ba. Saboda abun da aka yi da ikhlasi aka yi dan Allah aka yi. Allah ka arzuta mu da yi dan kai, ya Allah kaka jarrabe mu da yi dan wasu sai ya ba mu. Daka wato utiyaz zakka, kuma ka ba da zakka, wa tasumu Ramadan, kuma ka azumci watan Ramadan, ka azumci wata na Ramadan, watan da yake fuskanto mu nan da ɗan wasu wata ɗaya da wani abu, ko in Allah subhanahu wataala ya nuna mana, Allah ya nuna mana wannan wata mai tarin albarka. Wa tahujjul bait, sannan kuma ka ziyarci ɗakin Allah subhanahu wataala. Bima alhajj bi ma'ana az-ziyara, kalmar Hajj da larabci ana nufin az-ziyara. Idan aka ce hajja ya hujju hajjan, bi ma'ana zara yaziru ziyaratan. Mun fahimta? Da an ce hajji ziyara ce da larabci, amma da aka ɗauki ma'ana ta malaman shari'a shine ziyarar ɗakin Allah mai alhurma a cikin watanni masu tarin albarka domin ba da wata ibada ta mai muhimmanci. Shine ma'anar aikin hajji. Wa'annan surkunnan musulunci kenan guda biyar. Sai manzon Allah yake cewa ala adulluka ala abwabil khair, ashe ba za ka so ba in baka labarin kofofin alkhairi? Kaga ya tambaye manzon Allah abin da yake da buƙata, abin da zai kai sa aljanna, sai annabi ya ga masa wa'annan abubuwa guda biyar. To da daga cikin karantarwar annabi, salo pedagogy ta manzon Allah da yake duk wani malami a duniya gusa ya koya. Duk wani teacher a duniya to annabi shine ubansa a wajen karantarwa. Ga abin da ya tambaya, amma sai manzon Allah ya ƙara masa da muhimmancin abin da zai karantar da shi. Wannan ga cikin aqidar Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullahi ta'ala. Shi yasa zamanin Ibn Taymiyyah daga cikin malamai suna masa raddi. Idan ka tambaye shi mas'ala sai ya zano masail, sai rubuta maka littafi kas mas'ala guda. Sai aka fara masa raddi aka ce ah yo me yake da suna, aka ramaka Allah tambaya guda ka rubuta littafi. Sai ma daliban su suke wa'annan malaman raddi suka ce ah ya baka dibi hadisin annabi ba, annabi tambaya guda aka yi masa akan halaccin yin arwala da ruwan teku, sai ya ce ruwan teku masu tsarki ne, sannan kuma abun da ke ciki sa halal ne a ci. Kaga annabi ba tambaye manzo Allah hukuncin abun da ke ciki ba, saboda ya karanta da ke fa'ida. Sai manzo Allah ya cewa ashe ha abun da ke ciki kai arwalla kana cikin teku sai kai arwalla kuma wani ka samu wani katan ki sai ka biya da shi kuma ka gyara sa. Mun bayyanta to Allah ya dace da mu. Sai annabi ya ce ala adulluka ala abwabil khair, ashe ba za ka so ba in nuna maka kofofi na alkhairi, mas'ala ta alkhairi. Wannan yana karantar da mu akwai zamanto abwab min babi almasail, kamar da malumai suke kawo su ce babu kaza ai mas'alatu kaza, ko kuma ya zamanto min babil hissiya, zamanto ana nihin ƙofar da kanta wanda ake budewa a shiga. Annabin Allah ya ce ba za ka so ba in baka labarin ai kofofi na alkhairi. Wannan tambaya ce, to kamar ba kawo amsar ba, saboda amsar sananniya ce, domin ita ce bala kware daga yana buƙata, saboda sahabbai ba su taba watan ba su taba yi manzon Allah abin nan ba inkarin wani abu. In zai magana to suna bibiyar maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna karɓar abin da Annabi yake faɗa musu. Kasan duk duniya ba a taba wata jami'a ba, university mai tarin albarka kamar jami'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A fa jami'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam babu kilin, babu wani wacece, amma duk da haka malam Jabir manzon Allah ya fitar da sallallahu alaihi wasallam ya fitar da injiniyoyi masu dimbin yawa, an fitar da likitoci masu dimbin yawa a wannan masallacin, an fitar da sojoji masu dimbin yawa, akwai garda, akwai police, akwai gendarme, akwai duwal, duka akwai ciki a cikin wannan jami'ar ta Annabi. Kuma sun yi wa musulmi duka ba manufar su ba wai su zo su yi aiki dan su Gyara wa rayuwarsu, a'a, su wa Allah aiki da su samu dacewa a gidan aljanna. Shi ne suke baci suke aiki su gaba da sahabbai shine sun yarda su ba da duk abin da suka mallaka a duniya don gobe su yi da kyawu alkiyama kenan, su samu dacewa da gidan aljanna. Mu kuma yanzu Allah zai baka komi, amma kuma zaka hana kafi gane ka more duniya da kaje ka rasa lahira. Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya wuce. Shi yasa ɗaya cikin sahabban annabi bayan rasuwar manzon Allah, Allah ya masa budi, ya shiga cikin daula, sai ya fashe da kuka. Malam Jabi yana kuka. Sai aka tambaye shi, Allah ba za ka wa Allah godiya ba, Allah maka ni'ima? Yace ka shi wajin tsoron yake a ce abin da Allah ya aje musu aljanna ne aka musu duniya suna ci. Saboda zamanin annabi ba su yi wani morewa ba. Sahabi zai tafi masallaci yana jin yuwa, bai iya tsayawa cikin sahu, zai jaye haramin sa barna sai ya daura dutse dan ya samu azama sabati a cikin sahu. Wai ba zai iya tsayuwa ba, ba zai iya tsaya ba saboda yana jin yuwa, ya rasa abin da zai ci. Sai ya ɗauko duwatsu masu yauni sai ya daura, sai ya gindinsa dan ya samu tabbatuwa a cikin sahu. Yace yana jin tsoron abin da Allah ya aje musu a kiyama ne Allah yake ba su a wannan duniya, sai ya fasa ci. Domin kuma yanzu kowa ƙoƙari yake ya samu duniya hasana kuma fil akhirah hasana. Allah ya ba mu duniya kyakkyawa kuma ya ba mu kiyama. Ba laifi ba da kace mai kyau, wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayka. Ai manzo Allah ma yayi ko sallallahu alaihi wasallam. Annabin Allah akwai sa da kwalisa wajen wanka, kuma akwai da cin abinci mai kyau, sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Bal ma bai daga cikin zuhudu sa tsohin tufafi, ba zuhudu ba ne. Eh, ramma kai ne. Kusan girman kai daban, girman kai da kai daban, sannan kuma girmama kai daban. Akwai abin da ake cewa girman kai, kuma akwai abin da ake cewa girmama kai. To girman kai haramun ne, amma girmama kai wajibi ne. Kakkai rawar shirye naka shi da girmama kai. Kuma ba za a girmama ka sai in ka girmama kai karan kanka. Duk wanda yake so a girmama sa to ya girmama kansa. Ko kun bayyana? To Allah subhanahu wataala ya taimake mu gun girmama kawunan mu, kuma Allah ya raba mu da girman kai a rayuwa. Sai manzo Allah yake ce masa as-sawmu junnatun, haƙuri garkuwa ce. Haƙuri garkuwa ce. Ma'ana yana hana mai yin sa as-sawmu azumi, afwan, azumi junna ko jinna ya zama to garkuwa, wai kaya abin da ake kariya da shi. Ma'ana yana hana, yana kare mai yin sa a duniya da alkiyama. Duk mai yin azumi na cikin kariya guda biyu, a nan duniya na cikin kariya, kuma a gobe kiyama zai samu kariya. A nan duniya Allah zai kare sa, ma'ana zai samu kariya ta amfani da abin da yake shahawa ta rayuwa, domin yana azumi zai hana kansa gaba irin wannan shahawoyin, ko kaga ba zai iya kallon abin da Allah ya haranta sa ba. Sannan kuma zaka ga cikin azumi mutum na da azumi na da ƙoƙarin karanta Qur'ani, sauraron wa'azi. Wani ma sai azumi ya kare ba abin da yake saurare sauran sai Qur'ani. Amma ana cewa gobe sallah karan nan sai abin da Allah subhanahu wataala yayi. Kaga shi kanshi haƙuri garkuwa ce, yana kare mutum afka cikin musiba ta halaka. Shi yasa manzon Allah ya baiwa gwabraye shawara. Annabi ya ba gwabraye shawara da ya ce ya ma'ashara shabab man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lilbasar wa ahsanu lilfarj. Yace wa man lam yastati' fa alayhi bis-sawmi fa innahu lahu wija. Imamu ne yake cewa fa innahu lahu wija, yin azumi garkuwa ce kansa akan fada cikin musiba ta zina. Shi kaga azumi ba ƙaramin alkhairi ba ne a rayuwa ko. Sannan kuma gobe alkiyama waton idan mutun ya kasance yana yin azumi to kuma zai samu garkuwa daga shiga huta in Allah subhanahu wataala ya yarda, in yayi da ikhlasi kuma ya bi karantar manzon Allah a ciki. Ina fatar mun fahimta. Duk wanda yake yin azumi a duniya dan Allah to zai samu garkuwa da shiga huta gobe alkiyama. Sai manzo Allah ce was-sadaqatu tutfi'ul khati'ata kama yutfi'ul ma'u an-nara. Ita kuma sadaka tutfi'ul khati'a, tana tutfi'u, tana kashe watan huta, abinan al-khati'a, kurakurai, zunubai da mutun ya aikata. Sawa'u wannan ta zamanto ko sadaka ta wajibi ko kuma ta mustahabi. Sadaka wajibi zakka, zakka daga cikin abun da ke sanya albarka a cikin dukiyar mutum. Sannan kuma sadaka ita ma kanta wannan kaka ko baka yi da zakka ka zamanto mai yawaita sadaka. Daga cikin siffar annabin Allah sallallahu alaihi wasallam akwai sa da yawaita sadaka. Manzon Allah fa zaka zo ka tambaya fa zai taba ce maka babu ba, bai cewa babu. Malam Muhammad, annabi da yake zaka zo tambayar sa bai da sai zai ce bashi dan ya biya ma buƙatar ka sallallahu alaihi wasallam. Amma yanzu fa uwar ku dai da mutum, uban ku dai da shi, kana da abun nan ya zo ya tambaye ka ka hana sa shi. Ba har wakin nan ka san yanzu abubuwan nan sai a hankali, kuma sai Allah shi baka da sai a hankali.
Eh, tunfiq yunfiq alayka, ka ciyar sai Allah ya ciyar maka, ya ciyar akanka, ka ba da sai Allah ya baka. Ba wanda dubara sa tara masa kuɗi, kowa kawai sai da yaga kansa Allah ya ba su ko Allah shine ke bayarwa. Inna Allahu huwar razzaqu dhul quwwati matin. Daga cewarwa bayar da dukiya daga cikin abun da ke karawa rayuwa albarka. Annabin Allah ya ce a kullun safiya idan ta waye, Allah na turo mala'iku na musamman a duniya su zo da wata mission mai girma, suna cewa ya Allah, duk wanda ka bashi yana ciyarwa, ya Allah ka ƙara albarka, ka tsare masa dukiyarsa, ka sanya wa rayuwar albarka, kuma ka baka dukiyarsa, ka tsare sa dukkanin wata asara. Shi kuma ina cewa ya Allah, duk wanda ka bashi bai bayarwa, ya Allah ka turo hasara da bila'i da musiba da tashi hankali a dukiyarsa. Kullum fa in gari ya waye haka man kullum suna rawa suna wannan addu'ar, kuma addu'ar mala'iku karbabbiya ce. In mala'ika yayi addu'a an kare. Allah subhanahu wataala ya taimake mu kuma ya ba mu ikon taimakawa. Kuma wanda yake da buƙatar taimako na faran shine dangin ka. Kullum ina faɗa, baya ga cikin gwaninta ka zo ka zama to indararo baka ba gida sai ka san akwai irin waɗannan mutane suna da yawa wanda Allah ya ba su, amma wallahi ƴan uwansu ba kai wani hatta mata shi ba ta more shi, tana mata alhaji amma wallahi ba ta more shi. Amma ba matan banza can fa kullun zawara ta za ta mulku, wallahi kullun sai an ga mata haji, kullun sai ta more kaji, kullun ci take. Amma ita mata ta kullun daga bakar miya sai daga goro sai abun nan, kullun tuwon tuke ce shi ke ƙara lahiya. Allah ya samu wanke lafiya. Da haka wanda fi kowa cancanta ne mara duke ka shi ne ɗan kusa makusanta, kuma daga cikin su na gaba gaba mahaifanka, uwa da uba, su fi kowa jin daɗin dukiyarka, su sa mai kyau, su sai mai kyau, su kwanta sama mai kyau, su ji daɗin rayuwa, su ma Allah ya madandan su. Sannan kuma dangin uwa da dangin uba, kar ka gaba su haka nan. Sannan kuma al-aqrab fal aqrab, daga nan kuma sai makusanta zuwa makusanta. Allah subhanahu wataala ya taimake mu. Haka annabin Allah ya ce sadaka tana kashe wutar zunubi, mana tana kashe zunubai, tana kashe zunubai kamar yadda ruwa suke kashe wuta. Idan ka ɗauko ruwa ka sanya a cikin wuta, kowace ce za ta yi mutuwa ko? To haka shi ma sadaka yake kashe, yake wato yake kusar da zunuban ɗan annabi Adam a rayuwa. Shi yasa manzon Allah yake cewa yin sadaka a asirce, ka ba da dukiyarka a ɓoye ba wanda ya sani, tana kashe hushin Ubangiji subhanahu wataala. Hushin Ubangiji wannan sadaka tana kashe sa. Allah subhanahu wataala ya taimake mu. Sai ya ce wa salatul rajul fi jawfil layli, da kuma sallar dare, sallar mutum a cikin duhun dare, fi jawfil layli, a cikin duhun dare, shi ma yana karkara zunubai, yana karkara zunubai. Yin sallar dare lokacin da kowa yake barci na daga cikin abun da ke karkare zunuban dan annabi Adam. Wani sahabi ya tambaye manzon Allah, ya annabin Allah, ga yanin abun da zani shiga aljanna. Sai manzon Allah yake ce masa, ka dinga sada zumunta, ka dinga yada sallama, afshu salama bainakum, ku dinga yada sallama. Kaga mutum ku dinga assalamu alaikum, assalamu alaikum, akwai alkhairi, tana kai mutum aljanna ba. Sai ce kuma ka dinga ciyar da abinci, wa tut'imu at'ama, ka dinga ciyar da abinci. Sai ce wa tusalli bil layli wan nas niyam, kuma ka dinga yin sallah cikin dare lokacin da kowa yake barce. Ce tadkhulul jannata bi salamin, kun shiga aljanna da aminci. Duk wanda ya riƙe wa'annan ababen, kaga mutane assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, aka saka mutane huska, ma'ana kenan ko ka zamanto kai na kowa. Sannan kuma ka dinga ciyar da abinci, kana ƙoƙarin ciyarwa, kana ciyar da abinci, sannan kuma kana sallar dare. Manzo Allah ce da aminci, baka da firgici, kiyama ba za ka damu ba, za ka shiga aljanna da amincin Allah subhanahu wataala. Kaga sallar mutum a cikin dare, kuma idan mutum ya zamanto yana tashi cikin dare yana sallah, wallahi alazim yana samun soyayyar Ubangiji, Allah zai so ka. Idan kana son Allah ya so ka a rayuwa, to ka yawaita irin wannan kiyamu, kuma zaka ga zaka dinga haske, komai bakinka za a dinga haske, zaka dinga haske cikin mutane. Ana ka masha Allah wani annuri, sai aka ga kaman kuɗi ne gare ka, kuma bawo Allah ko dara baka da qiyamul layli ne kawai, sirrin qiyamul layli ne. Kuma qiyamul layli na daga cikin asrarkin qiyamul layli, duk abin da ka roki Allah, Allah yana baka. Allah subhanahu wataala ya taimake mu. Kuma duk abin da ya damu ka, ya dame ka, ya maka tarnaki a rayuwa, to ka bari sai kowa ya kwanta barci, ya kwa yayi kwana, a lokacin Allah ya sauko sama ta duniya, ka tashi kai raka'a guda biyu, ka ga wa Allah buƙata, ka ce ya Allah kai ke yi, Allah kaga irin halin da ke cika, ga wa Allah bayan kai raka'a nafila guda biyu, ka daga hannu kana da kaskantar da kai ga Allah subhanahu wataala. Annabin Allah ya ce wallahi Allah yana jin kumiyar ka bai da hannunka Allah bai biya maka buƙatar ka ba. Tini Yo ba gashi ba, wani mutum ne yake tafe cikin daji, yake tafe cikin daji, sai dan fashi ya tare sa. Hadisi ne ingantacce a Bukhari. Dan fashi ya tare sa, yana tare sa sai ya amshi dukiyarsa, sai ce kuma yanzu rayuwarsa yake so ya karɓa. Ce dukiya kan na baka, abu duk abun da na mallaka na mika maka, rayuwa ko ce to. Yace ina wani neman wani abu guda dan Allah ka bai min wata alfarma guda. Yace na baka duk abun da zaka yi kai, amma kan rayuwarka sai na karɓa. Yace ina so in yi raka'a guda biyu. Yace ba matsala, je kai sallar ka. Allah ya je sujuda ya ga abu Allah, ya ce Allah ka ga dukiya, ya ce na basa, Allah ka nuna masa kafi ƙarfin sa. Addu'an yake, mala'ika na sama ta uku yaji yana wannan addu'ar, Allah ya ce an baka umarni ka je ka cece shi. Sai gashi ya to kamar kawai gab wannan mutumin gashi kamar me yake da suna mutum a gaban sa. Kawai ko da yake tashi sai ina wancan mutumin a babu shi. Sai ke tambaye kai waye, ya ce ni mala'ika ne daga sama ta uku. Lokacin da kai addu'a farin, ya ce sai da sama ta girgiza, sama sai ta girgiza saboda girman addu'a. Kada mun zo baka addu'a, sai da sama ta girgiza. Yace ko da kai ta uku, sai kakin kai ta uku Allah bani damar in kawo maka agaji, wancan tunda an kare maka shi, doki duke ka kuma Allah ya tsare maka rayuwarka. Haka zauna baka addu'a. Allah musamman irin duniyar yanzu da ta zama to muna rayuwa da mutanen da kawai ba sa son ci gaban kowa sai kawunan su. Akwai wanda shi bai son ci gaban kowa sai kanshi. To irin wannan abun da ke maganin su addu'a. In kana addu'a kana karanta azkar, na rantse da Allah sai dai a dinga ganin kana wucewa, a ta bibiyar ka kuma a rasa ka, a rasa ya ake sirrin qiyamul layli ne. Shi da mun makiyin kai kana saka ga baya gare sa, ka ƙara tusa masa rashin lafiya a zuciya, wallahi ka dinga tashi cikin dare. Duk wanda ya sa maka ya sa kai gaba, in dai kana tashi a dare, wallahi sai ya barka. Ka gwada wannan ka gani. Allah subhanahu wataala ya taimake mu. Kuma a qiyamul layli duk abin da ya dame malam, duk abin da ya dame, kwanciyar hankali ne baka da a gida, arziki ne kuke nema, duk abin da kake da buƙata ta cikin dare ka ga ma Allah. Shi Allah kawai jiran kai yake ka roka, nan take sai Allah ya ce mala'iku ku ce an ba sa kawai shikenan. Kaga in ka wani kuma shi da qiyamul layli sai daga Ramadan sai Ramadan, kuma limaman ga kawai saboda tsaban ma ba san kore a bace ko me, kawai addu'a kawai su suke ba addu'o'in kawai. Eh Allah to Allah ya datar da mu. Karaman to kana wa kanka addu'a yafi. Sai annabin Allah yake cewa wa salatu ar-rajuli fil layl, sallan mutum a cikin dare yana karkare zanubai shi ma. Thumma tala sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya karanta wannan ayar, tatajafa junubuhum 'anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'a wa mimma razaqnahum yunfiqun fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun jazaa'an bima kanu ya'malun. Annabi ya karanta wannan ayar, tatajafa junubuhum, haƙarƙarin su suna nisantar anil madaji akan gurin barcin su, siffar masu imani. Allah ya ce tatajafa junubuhum, ma'ana haƙarƙarin su suna nisantar inda suke yin kwana, yad'una rabbahum, suna roƙon kwana suke, suna roƙon ubangijinsu, khawfan wa tama'a, suna tsoron abun da ke wajen Allah na azaba, kuma suna kudayin abun da ke wajen Allah na rahama. Sai Allah ce wa mimma razaqnahum yunfiqun, kuma game da abun da muka ba su na dukiya Allah ya ce ba su arewa suna ciyarwa. Sai Allah ya ce fala ta'lamu nafsun, ba wata rayuwa da ta san ma ukhfiya lahum, abunda Allah ya koye musu min qurrati a'yun, na jin daɗin rayuwa, jaza'an bima kanu ya'malun, sakamakon abin da suke aikatawa a gidan duniya kenan. Ba wanda ya san irin abin da ke da koyar cikin aljanna, wallahi babu shi. Ba wanda ya san irin biyar za ku tanta maka aljanna a ce maka akwai fama, akwai banana, akwai wacece. Asalin al'amarin malam Jabir sai in mun cike, matuƙar sai dai in mun shiga ciki zaka ga iya haƙiƙanin abin da ake cewa aljanna. Karamin misali, kamar mutum ne bai taba yin aure ba, ya shekara 35 40 bai taba aure kuma bai taba sanin mace ba, kuma sai ya aure, ya kake tunani? A ce mutum ya shekara 30 ko 40 bai yi aure ba ko bai da alaka da mata, bal ma tsaro su yake, sai kuma gashi yau ya angunta a daren barin da Allah yi imaji da kaga abin da zai kasance. To haka ita aljanna duk da ake bashi labarin mata je su ne yake ko, to haka duk da zaka ji ana baka labarin aljanna, to baka santa ba, ba za ka gane ta ba sai in ka shiga. Ya Allah ka kai mu aljanna da rahamarka. Sai annabin Allah yake ce masa ala ukhbiruka bi ra'sil amr, ba za ka so ba in baka labarin kan al'amarin gaba ɗaya, ai bi ma'ana kan al'amari wanda da shine Allah subhanahu wataala ya halitta dan annabi Adam, ai al'amru al-insan alladhi min ajli khuliqa ra'sihi, wanda dan dalilin wannan abun ne Allah ya halicci mutum.
Dalilin zawaka duniya wannan al'amarin ne? Sai ya ce bala ya Rasulullah. Yace eh ya annabin Allah. Sai ya ce to ra'sul amri, ana tuma ala ukhbiruka bi ra'sil amri wa umudihi wa dirwati sanamihi, ba za ka so in baka labarin kan al'amarin da kuma watan gimshikin al'amarin da kuma tsololuwa kan al'amarin? Sai ya ce manzon Allah, eh ya annabin Allah, ina buƙata annabin Allah karantar da ni miye kan al'amarin. Sai manzon Allah ce shi ya ce da shi ra'sul amri al-islam, kan al'amarin musulunci ne, shine dalilin zawwaka duniya kenan, nan kai musulunci. Dalilin zawwa kowa duniya, ba wanda Allah ya halitta da ya zaka yayi kabu kabu ko ya adili ta ko ya hukun shago, duka wannan nafila ce. Dalilin zawwa mu duniya dan mu bauta wa Allah ne, kamar da Allah ya ce ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ashe kaga zawwaka duniya dan ka bauta, ba wani aikin office da aikin gwamnati da wato duka wannan ziyara ce, duka wannan dan ka sashi daɗin bautawa Allah subhanahu wataala ne. Amma abin da dalilin sa ne ka zo duniya shine dan ka bautawa Allah. Shi yasa annabi ya ce ra'sul amr, sai ya ce wa umuduhu, kuma gimshikin al'amari, shi gimshikin musuluncin gaba ɗaya shine as-sala, da ce sallah. Ana nihin salloli guda biyar. Gimshikin al'amari, ai ka san in babu gimshiki, ana gina babu gimshiki ba ta yi ko umud foundation ki ba ta, ba yadda za a yi a gini ba ta da babu gimshiki, ko a yi ta babu foto kuma babu foundation kin ba zai yi ba. Annabi ya ce gimshikin al'amarin shine sallah. Shi daga lokacin da mutun ya bar sallah, to gimshikin musuluncin nasa gimshika sun roshe, yana sunan musulmi ne amma ba musulmi ba ne. Shi yasa sallah mafi girman al'amari, kuma wasiyar annabi ta ƙarshe a duniya kenan. As-salatu as-sala, haka annabi ya ce ku riƙi ai ilzamus salata, ku riƙo akan yin sallah da kuma abinda da muku ta mallaka na matan ku. Wallahi haƙi ne mai girma, manzo Allah karatu ne mai girma annabi yayi mana nan, riko da sallah da kuma kula da iyali. Wannan mas'ala ce mai girma, mu ji tsoron Allah a cikin sha'anin sallar mu, kuma mu ji tsoron Allah a cikin sha'anin iyalin mu. Sai manzo Allah ce wa dhirwati sanamihi, kuma tsololuwar kan al'amarin shine aljihadu fi sabilillah, yin jihadi cikin tafarkin Allah subhanahu wataala, yin jihadi a cikin tafarkin Allah. Ƙoƙari jihadin nan malumai sun kasa shi kashi kashi. Akwai jihadi da ake fita domin a tafi a ci gari da yaki iri da sahabbai suka yi. Kuma ka san wannan al'amarin fa na addini, kai dai kawai kai iyayenka ba za ka yin komai ba, duka ba za ka yin komai kace sai ka yi, impossible. Dai shugaban halittar ma da aka saukarwa da addinin, wallahi akwai garun da ya bari ana kafirci. Dole su Umar dan Khattab ne su Usman suka yi futuhat, suka yi fatahu a nan. Amma ya bar su irin su Qaisar, Rum da Allah da manzo Allah ya ba da labari a Qur'ani, Allah ce ghulibatur Rum fi adna al-ard wa hum min ba'di ghalbihim sayughlabu. Ai ba zamanin annabi ya faru ba, sai bayan shudewar rasul manzo Allah aka ci Rum da yaki. Ina fatar mun fahimta. To shi jihadi, babban jihadi shine a kama a riƙe takobi kuma a wajihi makiya addinin Allah, wanda annabi yayi kuma sahabbai sun yi sallallahu alaihi wasallam. Kuma manzon Allah da shi ake fita, ya je yaki kuma ya tura an tafi yaki. Akwai sariyat kuma akwai ghazwat, akwai yaƙin da annabi da kansa ya fita, kuma yake annabi ya rawani da takobinsa kuma ya fita a gwabza da shi. Ba ƙaramin jarumi ba ne sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Gashi da takobinsa, sannan kuma ga sahabbai a fito a gwabza. Amma a cikin tarihi gaba ɗaya manzon Allah saboda tausayinsa har yaki da aka tabi so ɗaya taɓa kashe mutum da hannunsa sallallahu alaihi wasallam. Mutum ɗaya annabi ya taɓa kashewa da hannunsa, waye shi? Guda wasira. Waye mutumin da annabi ya kashe da hannunsa? Shi kadai ne a tarihi. Daga nan manzo Allah bai taba kashe komai ba, ko dabba annabi bai kashe ba. Shi kadai ne. Na ba ku asami wajibul manzil, wannan exercise da mai zanci kowa ya je gida ya research. Wallahu almusta'an. To dan haka aljihadu fi sabilillah, jihadi a cikin tafarkin Allah subhanahu wataala. Sannan kuma jihadin nan an taba tambayar manzon Allah, shin da mutun yayi ƙoƙari dan kare mutuncin garin su, da mutun yayi ƙoƙari dan ya nuna kwazansa da fusai da jaruntarsa, da mutun yayi watan mutun yayi jihadi ya yaki dan ya nuna watan shuja'a sa ƙarfin sa, wanne ne yayi mutun yayi dan Allah? Sai annabi ya ce man qatala litakuna kalimatullahi hiya al-ulya fa huwa fi sabilillah. Duk wanda yayi yaki dan kalmar Allah ta zamanto a sama, shine dan Allah subhanahu wataala. Ashe yanzu da wanda zai zo yayi wa'azi dai ya nuna girman kujerarsa ko rigarsa, ko karatunsa. Wanda yayi dan Allah to shine wanda yayi dan al'ummar annabi ta amfana. Wanda ya taimaka shine wanda ya jihadi a taimako, wanda ya dan al'ummar annabi ta amfana a rayuwa. Ina fatar mun fahimta. Sai manzo Allah yake cewa ala ukhbiruka bi malaki zalika kulli, ba za ka so ba in baka labarin abin da ya haɗe ya mallake wa'ancan abubuwan gaba ɗaya, duk ya shahe su, duk ya tuda ya riƙe su duk gaba ɗaya, duk ya tattaro su ya riƙe gaba ɗaya shi shi kadai. Qultu bala, ya ce sai nace eh ya annabin Allah, ina buƙatar annabin Allah a bani labarin abin da zai haɗe a watan al-islam kin da kuma umudihi kin, ra'sul amr kenan ko, da umudihi da kuma zirwatu sanamihi. Sai manzo Allah yake ce masa kuffa alayka hadha. Sai annabi ya kama halshen shi haka, haka annabi ya kawo shi ya ce kuffa alayka hadha, riƙe wannan, ka riƙe wannan, ka riƙe wannan, ka riƙe wannan. Sai Mu'azu ya tambaye yake ce manzon Allah, a inna la mu'akhaduna bima natakallamu bihi? Yanzu annabin Allah za a kama mu da abin da muke magana da shi? Yanzu duk abin da muke faɗa za a yi mana hisabi da shi? Sai annabi ya ce masa ka thaqilatuka ummuka, mahaifiyarka ta yi barinka, mahaifiyarka ta yi barinka. Wannan karin magana ne da Larabawa suke yi, karin magana ne da suna nuna suna kudaitar da mutum ne akan yarki abin da za a faɗa masa da muhimmanci. Kusan karin magana, shi karin magana kansa fa karatu ne, ta yadda in aka faɗi karin magana to akwai abin da ke sa a faɗe sa, ba haka kawai ke sa ba. Ka je karanta, duk wanda ya karanta abin da ake ya karanta faculty de science yana fahimtar wannan abun. A larabci gaje jami'ar Islamic ka karanta lugha, shi ma lugha karanta me yake suna al'adab wa ulumul insaniya, to zaka moru da wa'annan ababe. Kowace karin magana da inda ake faɗin ta, hatta a cikin Hausa malam, duk karin magana akwai inda ake azasa. To sai annabi ya ce masa saqilatka ummuka, mahaifiyarka tayi barinka, gyatumarka tayi barinka. Annabi ba ya faɗa ka ba ne dan ya walakantar da shi, a sai dan ya kwadaitar da shi akan ya riƙe halshe. Rikan halshe abu ne mai muhimmanci. Shi yasa kaga halshe mafi tsoka mafi hadari a rayuwa daga ciki guda biyu ne, daga ciki halshe da daga ciki da shi ake shiga musulunci, da shi ake fita musulunci. Duk wanda shiga musulunci da halshe ya shiga. Kuma in kaga mutun ya bar musulunci da halshe ya bar musulunci. In kaga mutun ya shiga musulunci to da halshe ne ya shiga. Dan dole sai ka furta ashhadu an la ilaha illallah ko, to kuma ana fita musulunci da halshe kware da gaske. Sannan kuma shi yasa annabin Allah yake cewa duk wanda ya yi min alkawali na kiyaye ababe guda biyu, ni kuma na yi masa alkawalin cikin aljanna ran tashin alkiyama. Annabi ce duk wanda ya tsare min abin da ke tsakanin labbansa guda biyu, me ke tsakanin labba guda biyu? Halshe, da kuma abin da ke tsakanin cibiya da guwayu, me yake nan? Al'auran mutum ko? To annabi ya ce duk wanda ya kiyaye su waɗannan, duk wanda ya kiyaye su, ya kiyaye su abin da ake ce ma kiyayewa, ni kuma na masa alkawarin cikin aljanna gaban Allah subhanahu wataala. A zan ko abin da za a bata cikin aljanna. Ai kaga yanzu misali a ce an aza gasa, a ce firikin ta kujerar aikin haji, ba karamar gasa bace ko? To balantana a ce cikin gasar shine aljanna. Shi yasa aka tambaye manzon Allah me yake kai mutun huta, sai ya ce abin da ke yawaita mutun kai huta shine al-lisanu wal farj, halshe da farjin mutun. Halshe, kaga da halshe ana ƙarya, ana gigara, ana tsegumi, ana shiga ba a saka ba. Shi yasa annabin Allah yake cewa inna Allah yarda lakum thalathan wa yakrahu lakum thalatha. Daga cikin abun Allah na so muku abu guda uku, kuma yana kyamar abu guda uku. Daga cikin abun da Allah yake kyama, Allah yana kyamar anci anci. Kuma yanzu duniyar yanzu mun aure anci anci. Yanzu babu malamai, babu ƴan kasuwa, babu gwamnati, ba kowa dai anci. Tushen labari ina waye fada, sai gaji mutun ya ce shi ma ya dai ji ana fada. In ka ci ka zama to ka riƙe anci anci, to in ka je gobe kiyama za a yi anci anci da kai. Dan wallahi akwai su suna nan mala'ikun da Allah ya jibga a cikin jahannama da su jibga ba in jahannama kashi. Allah ya samu wanye lafiya. Dan haka sai annabin Allah yake ce masa wa hal yakubbu an-nasa fin nari ala wujuhihim? Tambaya ce annabi ya masa. Au qala ala manakhirihim, shin Allah yana kifar da mutane a cikin huta ne dalilin abin da huskus ta aikata, ko kuma dalilin abin da hanci su aikata, manakhir watan hantunan su?
Wannan shine mankhar. To shin wai ana turmuza mutane ne a cikin wuta dalilin abin da fuskar su ta aikata, ko kuma dalilin abin da hancin su ya aikata? Ka san idanu cikin jikin dan Annabi Adam mafi tsadar al'amari shine me? Fuska. Duk cikin jikin mutum baki ɗaya kaf babu gaba mafi tsada a rayuwa kamar fuska. Ai daga cikin dalilin da yasa Annabi ya ce kada a marin mace ne, haranta marin mace a musulunci. Haramun ne, haramun ne, haramun ne, duk abin da za ta yi maka ka kamare ta. Amma ba na dan laihi ka dan jibge ta a baya da santir, ba laihi. Eh, shi ma kun ka ji mata ciyo, in ka san zaka ji mata ciyo to kaka yi. Haka manzon Allah ya faɗa sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Sai Annabi ya ce illa hasaidu alsinatihim, face abin da watan halsuna suka girba. Ai mafiya yawan abunda ke sanya Allah ya turmuza mutum a cikin wuta shine abin da halshensa ya shuka a duniya, ya gaje kiyama sai a girbi wannan abu sai a tura shi wuta akan sa. Kuma ba ci karatu shi yasa kaga halshenka kowa ya iya bakin sa, ba malam Bahaushe ce bakinka alaikum, kowa ya iya bakin sa. Kuma likulli maqamin maqal wa likulli makanin maqal. Kowane huri akwai inda ya kamata, kowace zance akwai inda ya kamata a fade ta, kuma kowane huri akwai irin magana ta dace da shi. Ba ko ina ake faɗin wata maganar ba, wata maganar ana dibin maslaha ce, ba za a faɗe ta ba. Shi yasa halshi ka iya shi. Daga cikin siffar Annabi sallallahu alaihi wasallam al-khulqiyya, manzon Allah baya kuyici sai akan abin da ya shafe sa. Duk abin da Annabi bai da alaka da shi, ko ya ji kuna fada ba zai shiga ba, ba zai sa bakin sa ba. Amma ko wani ya tsawar iya yi da iya tsegumi, saboda mutun ya sa riga tsegumi, kuna hira ku can yaji kuna surutun ku, sai kaga ya taso ya zaka ya zauna, ai ba haka ba dai kaza, sai hira ta kuma tashi. To ire-ire waɗannan mutanen su ji tsoron Allah kuma su kiyaye, su kiyaye. Allah subhanahu wataala ya sanya mu yi lafiya. Wannan ƙarshen wannan hadisi kenan. Da haka hadisin yana karanta da mu cewa ashe dalilin da ke sanya mafiya yawan da ke sanya akai mutum wuta akwai halshe a ciki. Ka iya halshe. Kuma kun ga mata, wallahi ku koya matan ku iya riƙe halusan su. Mu koya wa matan mu da diyan mu iya riƙe halshen su. Shi ho gigara ho yanzu ana koyar da ne tun mutun na ƙarami, danka daga ya zama to duk abin da aka sai ya zo ka ƙara wajen ka. Na masa wannan abu dabi'a ba ta da kyawu. Ko kun bayyana? Halshe abu ne mai girman gaske, tsoka ce mafi girma. Yanzu gigara ta zamanto ruwan dare game duniya, sai wanda Allah ya tsare. Abin mamaki, kishka iske mutun da Qur'ani, hafizin Qur'ani yana gigara, yana tsegumi, ai wane yayi kaza, ai wane sai ya saki mata tai, ai an ce bai ci suwa. Kaga wannan maganar to yafi abin da shi wannan da kuke yi laifi wajen Allah. Ko mun bayyana? Ka koma kana firan mutun. Yanzu misali a ce wani mazinaci ne, kowa san mazinaci ne, sai ku dawo ba nasiha ba komi ba, ku zauna kuna fira, ai wane ya kaza da kaza da kaza, kuna aibanta su, kuna faɗin abin da yake yi na laifi. To wannan hira da kuke yi tafi zina da yake yi wajen Allah zama laifi. Ko mun fahimta? Ka ɗauko firan mutum kana ba da labarin yayi kaza yayi kaza, aikin da yake yana da sauƙi game da abin da ku kuke yi gaban Allah subhanahu wataala. Shi yasa musulunci akwai ruhu asiri a cikin sa. Ka zamanto ka gani baka gani ba, ka ji baka ji ba, ka iya kunnanka, ka iya bakinka, sai Allah ya tunke shiga aljanna. Allah subhanahu wataala ya sanya mu wani lafiya, kuma Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon aiki da wannan hadisi. Wannan hadisi yana da fawaid masu dimbin girma kware da gaske. Akwai fa'idodi masu yawa, sai dai babu lokacin za mu iya ambatar su, ba lokaci. Abinda muka faɗa da ya zama to gaskiya, Allah subhanahu wataala ya ba mu lada, kuskure kuma Allah subhanahu wataala ya gafarta muna. Wa'annan ababen da Annabi ya faɗa cewa suna kai mutum zuwa aljanna, Allah ya ba mu ikon yin su. Allah ka taimake mu akan tsayuwa akan wa'annan ababen. Ya Allah ka samu aljanna da rahamarka. Ya Allah duk abin da zai rista da mu daga aljanna, ya Allah ka raba mu da shi. Ya Allah duk abin da zai kai mu aljanna, Allah ka hada mu da shi. Ya Allah muna roƙonka taimake mu da shiga aljanna nan. Ya Allah ka hada mu da annabinka, annabin rahma, annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ya Allah ka hada mu da su Abubakar, da su Umar, da su Uthman, da su Ali, su Mu'adh dan Jabal, mu hade cikin aljanna, muna shan ruwan Tasnim da su Salsabila. Allah subhanahu wataala ka hore mana cin kajin aljanna. Allah ka hore mana shan ruwan aljanna, ka hore mana watan muyi watan makarkari da kazar aljanna, kuma hurin ina Allah ka auren mana da su.
Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.